Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirrin mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda waƴansu dalilai naka. To albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake budurwarka da yardar Allah. Saboda wani saurayin za ka ga yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi, kana so ka ga ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Ko kuma kuna soyayya da ita lafiya lafiya, daga baya kawai sai ta zo take juya ma baya. Kai kuma ka rasa yadda za ka yi. Kuma ko da ma ace idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta zo ma sai ta ƙi zuwa. Ko kuma idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka. Ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma ta ƙi sauraron ka. Kai kuma ka rasa yadda za ka yi. To idan har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, insha Allahu ta'ala. Ko kuma budurwar taka kuna tsaka da soyayya sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wani abun duniya ya zo ya nuna mata yana son ta, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so ka mallake ta saboda ta dawo gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Wannan sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, amma in dai ka yi shi akan budurwarka, to za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. To yanda ake amfani da wannan sirrin mallakar shine, idan saurayi kana da buƙatar za ka yi wannan sirrin don ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo itacen lalle busasshe, za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi. To za ka ga an buɗe abubuwa guda biyu, to kai ma za ka buɗe su. Za ka sa sunanka a sama, za ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka, to sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye layan nan ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 na dare ya yi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan, to za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin a raka'ar farko.
Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. To bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura da saman carbinka. To sai ka juya sai ka kalli kudu. Idan ka kalli kudun nan sai ka yi Maliki Yawmiddin 1000. Sai ka kalli yamma ka yi wuridin Maliki Yawmiddin 1000. Sai ka kalli arewa sai ka yi wuridin Maliki Yawmiddin 1000. Sai ka sake kallon gabar sai ka yi Maliki Yawmiddin 1000. Kaga idan an haɗa 4,000 kenan. Kudu 1000, yamma 1000, arewa 1000, gabar 1000. Kaga idan an haɗa ya zama 4,000 daidai. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7. Haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7. To a rana ta takwas za ka nemo fararen kaji manya guda huɗu sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wallahi idan da budurwarka ma tana nuna ma ba ta son ka, to wallahi za ka ga yanzu yanda za ta so ka, za ta ƙaunace ka. Za ka ga yanda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Idan kuma mutum yana buƙata zai rubuta ne ya sha. To kullum mutum zai rubuta shi ƙafa 30 daidai tsawon kwana 7. Yau kullum ƙafa 30 tsawon kwana 7 kuma za a saka suna a ciki. Kuma shi ɗin ma da itacen lallen ake rubutawa. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, Allah ya biya kowa buƙatunsa. Bisalam.